أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗauki da sake tara mu a wannan safiya ta Laraba 21 ga watan Rajab, shekara ta 1443 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, shine 23 ga watan biyu a shekara ta 2022 na lissafin miladiyya. Darasinmu na 139 a karatun littafin Ar-Risala na Malam Ibn Abi Zaidin Al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala. Har yanzu muna babin ma yuf'alu bil muhtadar wa fi ghusl al mayyit wa kafanihi wa tahnitihi wa hamlihi wa dafnihi. Za mu tashi inda ya ce wala yughassalu ash-shahidu fil mu'tarak wala yusalla alayhi wa yudfanu bi thiyabihi wa yusalla ala qatil nafsihi. Na farko, wala yughassalu ash-shahidu fil mu'tarak, ba a wankan gawa ga wanda ya yi shahada a fagen yaƙi, shi ne ma'anan fil mu'tarak. Wanda ya shahada a fagen yaƙi, ana cikin yaƙi, to ba a yi masa wanka, kuma ba a cire masa kaya, ba a yi masa likafani, kuma ba a yi masa sallah, har sallah, har sallah haka ake binne shi. In an ce shahidi, ana magana akan wanda nassi ya zo akan cewa wani shahidi ne. To amma wanda wannan hukunci ya shafa shine wanda ya mutu a fagen yaƙi, shi yasa ake sa shi wannan ƙaidi ne mu'tabar. Wannan ƙaidi ne mene? Mu'tabar. In an ce ƙaidi ne mu'tabar, ana nufin lahu mafhumul mukhalafa, yu'khadhu minhu anna al-mayyita walau kana shahidan fa in lam yakun qad mata fil mu'taraki fala yu'tabaru shahidan yatarattabu alaihi al-ahkam al-madhkura huna. Ma'ana, koda mutum yayi shahada, lafazin shari'a ya tabbatar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun san ya ambaci wanda ya mutu wajen kare dukiyarsa shahidi ne, matar da ta mutu wajen haihuwa shahidiya ce, wanda ruwa ya cinye shi shahidi ne, wanda dabba ta cinye shahidi ne. Kun ga duk an faɗi lafazin shahidi akan wani wanda bai mutu a yaƙi ba. To amma waɗannan hukunce-hukuncen na cewa idan mutum ya mutu ba za a yi masa wanka ba, ba za a yi masa sallah ba, kuma za a binne shi da kayansa, to ba su shafi kowanne shahidi ba, illa allazi mata fil mu'taraki, sai wanda ya mutu a wurin yaƙi. An fahimci abin? Yawwa, wanda ya mutu a wurin yaƙi. To shi kansa fil mu'tarak ɗin, har yanzu malamai sun yi magana akan bai tsaya iya fuska ɗaya ba. Wanda a cikin tsakiyar yaƙin kafirai suka kashe, ai kun ga shi aka fi zaton shi ake nufi. Yawwa, to da shi ɗin da kuma wanda ana cikin yi ya kai hari, zai kai hari ga wani kafiri misali, sai ya faɗa rami, kafin ya kai harin ya faɗa ramin ya mutu. To shi ma a ina ya mutu? A fagen yaƙi. In dai a gurin yaƙin ya rasu, to duk magana shahada ta hau kansa. Hakanan wanda musulmi suka kashe shi suna tsammanin kafiri ne, sai bayyana musulmi ne kuma a cikin gurin yaƙin, to shi ma mene? Shahidi ne. Don haka in dai a gurin yaƙi ya mutu, to shi ake nufi da wannan, ba iya wanda ya samu wato mubasharatan a cikin yaƙi aka sare shi iya wannan ba, a'a, duk wanda ya mutu musulmi ya zo fi sabilillahi kuma sannan ya mutu a gurin yaƙi, to wannan shine shahidin da ake nufi. An fahimci wannan insha Allah.
Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi sahihi daga malaminsa Abdullah ibn Yusuf, shi kuma daga Al-Layth ibn Sa'ad, daga Az-Zuhri, daga Abdurrahman ibn Ka'ab ibn Malik, shi kuma daga Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma. Ya ce kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yajma'u bainar rajulaini min qatla Uhud. Lokacin da aka zo yaƙin Uhud, bayan an samu an kashe musulmi da yawa, bayan kafirai sun tafi, yaƙi ya tsaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo umarnin abin ne waɗanda aka kashe daga cikin shahidai a wurin. To sai kasance yana haɗa tsakanin mutum biyu a tufa ɗaya, tunda su shi wanda ya mutu a wurin yaƙi, tufar da take jikinsa da ita za a binne shi. To akan samu wani tufar ta ya galgale, sai a haɗa shi da tufar wani, sai a sa su a cikin kabari, sai a binne su. Ba a zuwa wani wuri a nemo likafani, yadda suke haka za a sa su. Fi thawbin wahidin, thumma yaqulu, sannan sai ya tambaya, ayyuhum aktharu akhdan lil qur'ani? A cikin wannan mutum biyun, wane ne wanda ya fi riƙe alƙur'ani, ma'ana wa ya fi wani haddar alƙur'ani? Wannan yana nuna maka falalar mahaddata alƙur'ani. Wanda ya fi yawan haddar alƙur'ani sama yake da wanda bai haddace waɗannan wuraren ba alƙur'ani. Kuma da sahabbai dama za ga cikin abin da kowa ya shahara da shi, ƙoƙarin haddar ayoyin alƙur'ani. Shi yasa saboda muhimmancin haddar alƙur'ani, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya haddar Qur'ani a matsayin sadaki. Yawwa, da ya aurar da matan nan da ta zo ta ce tana sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru, aka fahimci rashin buƙata a wurinsa. Wani ya zo ya ce yana so, ya ce kana da sadaki? Kun san dai kissar, ba shi da komai, sai ce ya aurar masa ita bima ma'ahu min alquran, da abin da yake da shi na alqur'ani. Ayoyin da ya haddace na alqur'ani su ne sadakin. Ai kun san dai wannan kissa. Yawwa, to kun ga wannan ya nuna mai muhimmancin haddar alqur'ani. Haka kai ƙoƙari ya zama kana cikin ma'abuta alqur'ani kuma mahaddatansa, masu damuwa da shi da karanta shi yau da kullum. Yana cikin babban abin da ake yaba mutum akai, karatun alqur'ani ana allai wa atrafan nahar. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. To sai tambaya, wane ne a cikin wannan mutum biyu wanda ya fi Qur'ani? Idan aka gaya masa, fa idza ushira lahu ila ahadihima, in aka nuna masa ai wane ya fi ɗayan haddar Qur'ani gwargwadon ilimin sahabbai akai, qaddamahu fil lahdi, to sai fara gabatar da shi a cikin kabarin, sai a fara sa shi daidai jihar alƙibla kafin ɗayan. To shine idan ya sa da ya sanya su kuma sai ya ce, ana shahidun ala ha'ula'i yawmal qiyamati, ni ne mai shaida akan waɗannan gobe kiyama, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan wa amara bi dafnihim fi dima'ihim wa lam yughassalu wa lam yusalla alaihim. To wannan shine asalin mawdu'in shahid zancen namu, dalilin kawo wannan hadisi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a binne su da jinin su, kun ga da tufafin su kenan, da jinin su da tufafin su, kuma sannan ba tare da yayi musu sallah ba, ba a yi musu wanka ba, kuma ba a yi musu sallah ba. Da haka da tufar jikinsu, ba wanka ba sallah, haka aka binne su. Idan aka bar mutum da hankalinsa ba shari'a ba, sai mutum ya ce ai ba a girmama su ba, an wulaƙanta su, ko ba haka ba ne? To amma wannan shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda darajar da shahada take da ita a wurin Allah. Mutum ya mutu a fagen yaƙi ba ƙaramar daraja ba ce. Allah Maɗaukaki yana tabbatar masa da shiga aljanna, bal ana cewa an sa musu suna shahidai ne saboda sun shaidi tun bayan mutuwarsu, a rayuwarsu ta barzakhu, rayukansu a cikin aljanna suke.
Ya zo a hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa wanda ya mutu a fagen yaƙi, Allah yana sanya ruhinsu, arwahinsu, rayukansu, ana tattara su a cikin wato wani abun kamar mazubi a cikin wuyan wasu tsuntsaye na aljanna, suna yawo da su a cikin aljanna. Ma'ana su a cikin aljanna suke tun kafin kiyama ta tashi, sun shaidi meye a cikin aljanna, shi yasa ake kiransu shahidai, kamar da wasu malamai suka ambata sirrin kiransu shahidai. Kuma suna cikin waɗanda suka samu wanda ma'iyya tare da su ta zama babban abun falala ga masu da'a ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Allah madauke ce wa man yuti'i Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Haka babbar daraja ce mutum ya mutu a wannan hali. To dai fiqihun dai na wannan matsalar shine ba a yi musu wanka, ba a yi musu likafani, kuma ba a yi musu sallah. Wannan hadisi yana Bukhari kamar da na ambata mana, daga hadisin Jabir ibn Abdullah ibn Haram, hadisi na 1343. Kuma wannan hukunci Malam Khalil a cikin Muktasar, babban kundin tattare ra'ayoyin malaman mazhabar Malikiya da taƙaita su, yana faɗi cewa wala yughassalu shahidu ma'arakatin, a shahidu mu'tarakin, wala yughassalu shahidu mu'tarakin, haka ya ambata, walau bi baladil Islami, koda a garin musulunci ya mutu, ba sai lalle an je garin kafirai ba, inda yaƙi aka yi da kafirai kuma ya mutu, to koda a garin musulmi ne, to lalle ba za a yi masa wanka ba. Au lam yuqatil, ko da bai yaƙi ba, inda ya je filin kuma ya mutu a filin, ma'ana ko da ba yaƙin yayi ba, a cikin yana cikin dai waɗanda suka fita yaƙin, ko da ba a yi ba sai wani sababi ya sa ya mutu, to yana cikin shahidai, kamar da muka yi magana ɗazu. Wa in ajnaba alal ahsani, to nan malamai sun tattauna akan idan mutum shahidi ne kuma da janaba tare da shi, za a yi wanka saboda janabar ko haka za a kai shi? Malamai sun ce jamhurin malamai suna kan babu zancen a yi masa wanka ko da da janaba a kansa, ko an sani, duk da dai wani abu ne da ba lalle a san shi ba, wato ko an sani babu zancen a yi masa wankan janaba. Yadda yake nan, in dai ya mutu a gurin yaƙi, to haka za a sa shi a kai wa Ubangiji. Ya zo a hadisin Hanzala ibn Rahib radiyallahu anhu, kamar da kuka sani, wanda duk da malamai sun tattauna akan isnadin, amma dai su Malam Albani sun hassana wata riwayar, kuma ma sun inganta cewa Hanzala, kun san lokacin da aka go yaƙi, ɗaya daga cikin sahabbai ya tafi yaƙi, yana ya yi sabuwar amarya, sai aka yi kiran jihadi, ya fita ya tafi. Daga jin kiran jihadin ya fita daga rabuwarsa da iyalinsa, ko wankan janaba bai sami yi ba. To yana zuwa kuma aka kashe shi. Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa mala'iku sun masa wanka. To shine malamai suka tattauna a nan, shin duk wanda ya mutu da janabar shi ma za a yi masa wanka ganin mala'iku sun yi wa wancan, ko kuwa ba za a yi ba? Ra'ayi mafi ƙarfi na malamai shine ana yi masa hukunci da zahirin ya mutu a filin yaƙi kawai. Ba za a kalli cewa ya mutu da janaba da haka saboda wancan mala'iku sun wanke Hanzala, mutane ma su wanke, saboda aikin mala'iku hukunci ne da bai shafi mutane ba, baya cikin ahkamin taklifin mutane, ba a kallafa mutane da abin da mala'iku suka yi. An gane? Yau don haka mu abin da ya shafi mutane, mu mutane, idan mutum ya mutu a filin yaƙi, sawa'un yana da janaba ba shi da janaba, kar a wanke shi, kawai a kai wa Allah kayansa haka. An fahimci abin? Wannan shine zance mafi ƙarfi daga cikin maganganun malamai. To kuma shine Malam Khalil din yake ishara zuwa gare shi nan da yake cewa walau ajnaba, walau ko wa in ajnaba alal ahsani.
To mu koma cikin littafi. Wala yughassalu ash-shahidu fil mu'taraki wala yusalla alayhi, ba za a yi masa sallah ba, wa yudfanu bi thiyabihi, haka za a binne shi da kayansa. Wannan mun gama da wannan hukunci. Sai kuma ya ce wa yusalla ala qatili nafsihi, wa yusalla ala qatili nafsihi, ana sallah akan wanda ya kashe kansa. Mutumin da ya kashe kansa, yayi committing suicide kuke cewa ko? To ana masa sallah. Kar a ce ba za a yi masa sallah ba. Kisan kai, mutum ya kashe kansa, kabira ce min kaba'irudh dhunub, ba kafirci ba ne. Ya shahara a bakin Hausawa haka, kamar karin magana, mutum ya kashe kansa, a ya mutu kafiri. A ba haka ba ne. Wannan zance ne na mutane. Dan mutum ya kashe kansa ba kafiri ya mutu, amma yayi babban laifi, kuma ana yi masa sallah. Illa ya zo a cikin Sahih Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito hadithin Jabir ibn Samura radiyallahu ta'ala anhu cewa an zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani mutumi da ya kashe kansa da wata kibiya mai dan faɗi, mashaqis, ya kashe kansa da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai masa sallah, amma shi ba zai yi ba. Shine da shi da wanda malam zai ambata nan gaba, wanda aka yi wa haddi, da 'yan bid'a da 'yan tawaye, duk manyan malamai da shugabanni ba sa zuwa sallarsu, saboda mutane su tsorata cewa waɗannan mutane ba mutanen kirki ba ne. In mutum ya gawurta da bid'a da yaɗa ta, to ana manyan mutane, shugabanni da manyan malamai suna ƙauracewa zuwa halartar jana'izarsa don mutane su ɗauki izina cewa wannan mutumin ba shugabanni ma sun ƙi yadda da shi, shugabannin musulunci, saboda abin da yake yaɗawa marar kyau. Hakanan 'yan tawaye waɗanda aka san su, su ne albugatu, waɗanda suke huruji akan mutane, suke tada hankali. In an zo sallah manyan gari ba sa zuwa. Wannan duka yana cikin littafan fiqhun musulunci, sanannen hukunci ne. To haka wannan da ya kashe kansa da kuma wanda aka yi wa haddi, zai zo ya ambata mana, duk sai a ƙaurace musu a sallarsu. Amma manyan mutane su ne suke ƙaurace, amma asali dai za a yi musu sallah. An gane? Asali za a yi musu sallah. Malamai suna cewa dalili, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a suratu Tauba, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. To malamai suka ce wannan aya mafhumunta me ake nufi? Allah madauki yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, har abada duk wani mutum ɗaya da ya mutu a cikinsu, yana ishara zuwa gawa munafikai, to kar kai musu sallah, kar kai wa mutum ɗaya daga cikinsu sallah. Wala taqum ala qabrihi, kar ka tsaya akan kabarinsa ma ka ne masa addu'a. Duk an hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallah akan munafikai. Me yayi dalili? Sai aka ce innahum, bayan an kawo hukunci, yana in ka karanta a cikin littafin usulul fiqh a masalikul illa, inda ake gane illar hukunci, inna ta biyo bayan hukunci yana bayanin ta'alili. Dalilin wannan hukunci na cewa ba za a yi musu sallah ba, innahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Sun mutu suna ka'aban amma suna kafircewa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun mutu suna fasikai. To shine malamai suka ce dalilin yin kin yi musu sallah shine me? Sun mutu a matsayin ba sa imani da Allah, ba sa imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan duk wanda ya mutu yana mai imani da Allah da manzon Allah, to za a yi masa sallah. Domin wanda ba a yi wa sallah shine wanda yake mai baya imani da Allah, baya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa matu wa hum fasiqun. Fasiquna nan ana nufin kuma kafirun, saboda alfisqu akwai alfisqul akbar, akwai kuma alfisqu al-asghar. To wannan al-akbar ake nufi tunda munafikai ne, munafikai kuma Munafincin su munafinci ne akbar wanda yake fidda su daga musulunci, kuma ga nassi ma cewa innahum kafaru billahi wa bi rasulihi ne ko akwai ba'un, wa innahum kafaru billahi wa rasulihi, haka ne yawa, wa matu wa hum fasiqun. To fasiqun nan abin nufi kafiru. An fahimci abin da haka mafhumin mukhalafa na wannan aya shine duk wanda ya mutu yana mai imani da Allah to za a yi masa sallah, walau kana qad qatala nafsahu, ko da shi ya kashe kansa. An fahimci abin? Don haka dai kisan kai, mutum ya kashe kansa haramun ne. Wala taqtulu anfusakum ko inna Allaha kana bikum rahima. Ne kar ku kashe kanku domin Allah mai jin kai ne gare ku. Sannan wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku cikin halaka. Wannan don haka haramun ne mutum da ya kashe kansa. Wannan fitina ce da sai dai mu ji labarinta a littafan al'adar wasu mutane wanda ba musulmi ba, ko littafai ma. Sai muka zo muka fara ji a cikin waɗanda muke zaune da su a ƙasar nan wanda ba musulmi ba, wani ransa ya ɓaci, ya rasa aiki, ya gama jami'a bai samu aiki ba shekara nawa, sai kawai a gan shi ya rataye kansa a wata bishiya a bayan gari. To waɗannan abubuwan baƙi ne, sai gashi yanzu kuma sun zo cikin musulmi. Saurayi budurwa wai ta ƙi aurensa haka kawai saboda rashin sanin me ya kawo shi duniya, wai ya tafi ya sha wani magani, ya sha guba, ya kashe kansa. Budurwa kuma me aka yi za a ce mutum ya kashe kansa saboda wata ta ƙi shi? Ga su nan ɗaruruwa da mutum zai aura, me ya zafi? To duk wannan rashin sanin addini ne da kuma ɗaukar rayuwa daga irin waɗannan fina-finai. Shi yasa don Allah jama'a, wallahi ku tsaftace gidajenku daga fina-finan nan. Ba ƙaramin cutarwa suke mana ba a zamanin da muke ciki ɗin nan yanzu. Saboda duk wanda ya jahilci addininsa, abin da yake gani ana yi a waɗannan abubuwan haka zai ɗauka haka ake rayuwa. Da haka daga wani abu ya faru sai ce a shi ma bari ya je yi. Ba ya yi nisa da karatu, ya yi nisa da malamai, ya yi nisa da sanin addininsa. Sallah ma bai iya ba, ballantana abu yadda zai rayu a duniya. Allah dai kyauta, Allah kyauta, Allah shiryar mana da samarinmu, Allah dawo da su kan hanya. To wannan kenan. Wa yusalla ala qatili nafsihi wa yusalla ala man qatalahu al-imamu fi haddin. Har yanzu ana yin sallah. Shi yasa ya kawo shi bil bina'i lima lam yusamma fa'iluhu, ba a faɗi fa'ilin ba, ane masa sallah, ba a faɗi waye zai ba, saboda ana so a ce dai baya cikin waɗanda suka mutu a kafirci dan ya kashe kansa. To wannan na biyu kuma wanda imami ya kashe shi saboda haddi, wanda ya aikata aikin da hukuncinsa shine a kashe shi haddan, kamar wanda ya yi zina bayan yana da aure ko ya taɓa aure, ko wanda ya kashe kansa, aga wani ai hukuncinsu mai kisa ne. To su irin wannan in an kashe su za a yi musu sallah ko ba za a yi ba? Za a yi musu. Shi ne abin da malai ke faɗa nan, za a yi musu sallah. Kar a ce a shi kenan tun da dai shugaba ne ya kashe shi, ko hauni ne ya kashe shi da umarnin shugaba, ko shari'a ce ta kashe shi, ko alkali ne ya masa hukuncin a kashe shi kuma an zartar da hukuncin kisa a kansa, don haka shi kenan ba rahama. A ai babbar rahama ita ce wannan abin da aka yi masa ya kankare masa wannan zunubin. Duk abin da mutum ya yi, in dai shari'a ta ɗora haddi a kai, to wannan haddin kaffara ce na wannan laifin. Ran kiyama ba za a ce ina masu laifi kaza a kira shi ba, saboda shi an masa nasa a duniya. Kun ga fa'idar waɗannan abubuwan kenan. Wanda yake ya cancanci haddi ba a yi masa ba, to in ba tuba yayi Allah ya gafarta masa ba, to ran kiyama sai an neme shi kuma da wannan laifin. Kuma tunda yana cikin ahlul wa'idi, to azabarsa tana fin wanda ba shi ba. Allah ya tsare mu. Sai ce wai salla ala man qatalahu al-imam fi haddin aw qawadin, ko kisasi. Shine qawad. Qawad shine ya kashe wani shi ma a kashe shi. Ya kashe wani shi ma a kashe shi. Sai ce wala yusalli alaihi al-imam. To kun ga nan an faɗi fa'ili, ba a ce wala yusalla ba, wala yusalli alaihi al-imam. Al-imam shugaba na al'umma, khalifa, Da ya ba da umarni da shugaban gari ba zai zo jana'izarsa ba. Yace ku je sallu ala sahibikum. Wannan abin da zai kenan. An gane? Wala yusalli alaihi al-imam. Na faɗi wannan dama ko? Sai a samu wasu su yi masa sallah. Haka nan wani, kamar da na ambata, wani mutum da ya shahara da ko babban mai laifi, gawurtaccen ɗan fashi, an kama shi ko ya mutu ko a hatsari ko makamancin wannan, wani dai babban fasikin da an san ba mutumin kirki ba ne, to ba a san manyan gari su je. Amma wanda yake a suturce yake, to ba a yi masa haka. An gane? Me ake nufi da wanda ke a suturce? Wanda koda yana fasikancinsa amma fa ba a sani ba, bai gawurta yana bayyanawa yadda har ya yi muni lamarinsa, laifinsa, kamar yadda aka faɗa masu bidi'ar, masu tallanta da kuma gawurtattun 'yan fashi da 'yan tawaye da sauransu, wanda yake yana da wani abu ba a san shi ba, abin da aka sani a kansa shine musulmi ne shi, to a yi masa sallah. An gane? Yawwa. Allah kyauta. Abu na ƙarshe da za mu tsaya kansa sai ce wala yutba'u almayyitu bi majmarin, ko yawwa, wala yutba'u almayyitu bi majmarin. In an zo tafiya da mamaci, ko kuma wannan yana da alaka da abin da yake gabansa ko, tunda an yi zancen wal mashyu amama aljanazati afdalu ko, to mu bar shi sai mu tashi akan wannan hukuncin da na gabansa. In an zo yanzu an gama sallah, mun ji wa za a yi wa sallah, an gama zancen wanka, an gama zancen likafani, an faɗi da wa da wa za a yi wa sallah ko, yanzu saura me? Sai ɗauka a kan makara ko kuma a ɗauke shi dai a cikin makara kuma a kai shi makabarta. Yaya tafiyar za ta zama shine darasinmu na gaba insha Allah ta'ala. Allah sa ana fahimta, Allah ƙara mana fahimta, Allah sa mu cikin salihan bayinsa, Allah karɓi rayukanmu akan imani da musulunci, Allah tsare mu daga aukawa cikin fushin Ubangiji, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa a wannan ƙasa tamu, Allah sa mana albarka a rayuwarmu, Allah tsare mana ‘ya'yanmu da matanmu, tabbatar da su da mu akan tafarki madaidaici, Allah shiryar da su, Allah nesantar da su daga aikata duk abin da Allah yake fushi da shi, Allah ya inganta musu aƙidarsu da tauhidinsu, Allah ya inganta musu ɗabi'unsu da halayensu da mu baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka duk wanda ke cikin wata damuwa, Allah ka yaye masa damuwarsa. ‘Ya'yanmu, matanmu waɗanda Allah ya jarrabe su da rashin lafiya ko suke cikin halin buƙatar lafiya, muna roƙon Allah maɗauki ya ba su lafiya, Allah ya inganta musu lafiya. Mu ma Allah ya ba mu lafiya, ya tsare mu daga dukkan abin damuwa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وعليكم السلام.
Malam, kamar wanda ya rasu ta sanadiyar ko accident ko gobara ko mota ta kama da wuta.
Na'am. Na'am.
Jikinsa fatarsa ya ƙone. Ba yadda za a taɓa jikinsa.
Na'am. Na'am.
To ya za a masa?
Shi wannan sai a masa, a naɗe shi, a masa sallah haka. Eh, duk wanda ya mutu a hatsarin mota, mota ta kama da wuta ko gobara a gidansa, kuma iya abin da aka samu na jikinsa ma ba za a iya taɓa shi ba, sai ya riƙa mailewa, to a samu likafani a naɗe shi sai a yi masa sallah haka, saboda babu inda za a wanke a jikin. Eh, kun ga shi duk da hatsari ne da gobara da sauransu yana cikin shahidai, to amma ba shahidun ma'araka ba ne, don haka za a yi masa sallah. An gane? Za a yi masa sallah. To amma dai dama tun da tambayar dangane da wanka ne, to ba za a yi masa wanka ba, haka za a bashi saboda babu inda za a iya taɓa a yi wankan. Na'am mana. Haka wanda ya faɗa a ruwa, shi ma shahidi ne, amma kuma za a yi masa sallah, za a yi masa wanka. Muddin jikin zai taɓu, to za in an ɗauko shi, to za a yi masa wanka kuma za a yi masa sallah. Amma yana cikin wanda ai na faɗa, yana cikin algariqu, algariqu shahidu. Ma'ana wanda ruwa ya cinye shi. Haka nan wanda dabba ta cinye ko ta ci da yawa daga cikin jikinsa har ya mutu, to a guntun da aka ɗauko duk za a yi masa wanka, za a yi masa sallah, iya abin da aka samu. Ko kafa ce aka samu ita kaɗai, to za a yi masa wanka, a naɗe ta, a yi masa a yi sallah, saboda an san iya abin da aka samu kenan na jikin mutum.
Allah ya samu dace. Na'am, alaikum salam.
Waɗanda suke kuma irin wannan kamar da shi wancan malamin magana, na ga wasu kuma yayyafi suke haka akan ruwa ba a yi wanka ba sai a yayyafi akan wanka.
In zai yiwu, yawwa, abin da shari'a ta zo da shi a yi wanka, in ba za a iya ba a yi shafa, in ba za a iya shafa ba a bashi haka. Ba sai an yayyafa wani abu. Wannan shine asali. Na'am, ana alaikum salam.
Kamar wanda ya raunin a fagen jihadi kuma bai mutu a wurin ba sai bayan kwana 1 ko 2 haka.
Na'am. Na'am.
Shi ya hukuncin sa?
Ba a gurin yaƙi ya mutu ba. Haka Allah ya ƙaddara masa. Insha Allah.